Alhaji Abdulaziz Abdulaziz, yi mana bayani wannan dai mai gwamnati yanzu dai gashi nan gwamnati cikin ikon Allah shi shugaba Tinubu ya umarci ma'aikatar shari'a ta yi aiki da majalisar dokokin tarayya wajen daidaita yadda wannan sabon tsari na haraji zai biya bukatun jama'a, ya zama jama'a sun gamsu cewa wannan abun ana yin sa don su ne. Yi mana ƙarin bayani ko kuma mu ce min shugaban ƙasa ya hango ne ya ɗau matakin.
To, na farko dai, kamar yadda aka sani, tsari ake na mulkin demokuraɗiyya. Shi kuma mulkin demokuraɗiyya mulki ne na jama'a. Amma abin da kullum masana suke faɗa kuma muwa muke ƙoƙarin nuna wa jama'a shine mulki abu ne mai wahala, kuma abu ne wanda yake yana buƙatar natsuwa da kuma jajircewa. Akwai lokacin da a tsayen da ɗan adam yake, mutane za su iya su ƙi abu, amma kuma ba lallai ne ya zama na cewa ƙin abin da suke yi ya zama shine alheri ba. Kamar yadda ayar Ƙur'ani ta faɗa ma akan haka, akwai lokacin da mutane za su so abu amma ya zama na ba shi wani alheri a gare su. Shi shugaba saboda yana da bayanai da masaniya da fiye da yadda 'yan ƙasa suke da ita, yakan iya ɗaukar wasu matakai da yake ganin su ne daidai, ko da ku a tunanin jama'a mafi yawa za su ga cewa ba daidai ba ne ba. Shi ne irin wannan abin da aka samu da wannan doka ta haraji. To amma ganin kamar yadda na ce mulkin demokuraɗiyya ake yi, jin ra'ayin jama'a ba laifi ba ne, kuma ba a ce wai gwamnati ta fi kowa sani ba ko kuma mutanen gwamnati sun fi kowa ilimi. Shi ya sa ma tun da farko a da shugaban ƙasa ya ce duk wanda yake da wata shawara ko ƙorafi ko kuma wani gyara akan ita wannan ƙudurin doka a je majalisa, wanda dama a tsarin demokuraɗiyya majalisa ita ce aikinta ne idan aka kawo ƙuduri ta duba ta ga meye daidai, me za a gyara, me ba daidai ba, kafin ta aiwatar da shi a matsayin doka, kafin kuma a dawo da shi shugaban ƙasa ya sanya hannu. To ganin hayaniya ta yi yawa saboda abin takaici, wasu waɗanda ba lallai ƙasa ce a ransu ba ko kuma su a iya tasu fahimtar kenan, sun zo sun yi ta surutai, sun yi maganganun tadawa hankalin mutane, an kawo ma ƙarya da gaskiya duka an sanya cikin wannan ƙudurin dokan. Wani abin ba haka ba, babu ma shi a ciki, an zo an ce akwai, kamar misali magana irin kamar wai gado, ko kuma a wai idan kai noma za a ɗauki wani kaso a bawa jama'a, an a bawa gwamnati za ta ɗauki wani kaso a cikin amfanin nomanka. Duka irin waɗannan jita-jitan da kuma ƙarya. To sai yasa shugaban ƙasa ya ce wato a tsaya, ma'aikatar shari'a tunda ita ce take da hurumin yin gabatar da doka, ta je da su da hukumar da suka shirya wannan doka da sauran su kwamiti ɗin su je su zauna da 'yan majalisu ɗinmu domin a tantance, domin a kawo gyara, a duba abubuwan da suke ba daidai ba, domin a kawo gyara, a tabbatar da cewa abubuwan da suke suna da muhimmanci, abubuwan da suke suna da muhimmanci waɗanda suke za su amfanar, ko kuma wasu gyare-gyare da aka ga lallai kuskure ne da aka yi an gyara. So wannan umarni shi ne shugaban ƙasa ya bayar, kuma do an yi haka ne domin a tabbatar cewa an ji dukkanin ra'ayoyin jama'a, kuma gwamnati ta tabbatar wa mutane cewa ba ta da wata manaƙisa ko kumbiya-kumbiya ko wata ɓoyayyar manufa.
Wato Abdulaziz Abdulaziz, in kana bin kamar kafafen sada zumunta kai da wasu kafafen labaru ma, musamman daga yankin arewa, na nuna wannan abun wato kamar akwai wata makarkashiya ce da ake kullawa yankin arewa, saboda waje ne wanda babu kamfanoni ba abuwa, kamar ana nema ne a talauta yankin arewa.
Eh, haka ne, wasu suna ta faɗar haka, amma ba gaskiya ba ne ba. Na ɗaya dai maganar kamfanoni shine na babban matsalar, mutane ba su ma fahimci dokar ba. Ai ba mu da kamfanoni, ta ina za mu samu haraji? Ba haka aka ce ba. Inda suke, inda aka siyar, shi harajin VAT na VAT, kuma a sani fa akwai harajizzuka da yawa.
Shi wannan haraji ɗaya ne fa ake ta hayaniyar nan akan shi da yadda za a raba shi. Kuma abin da aka ce shine maimakon yanzu yadda ake amfani da herkwatocin kamfanoni, misali kamfanin Coca-Cola babban ofishinsa yana Lagos, MTN babban ofishinsa yana Lagos, BUA Cement yana Lagos. To a da, ko kuma in ce a tsarin da ake ciki yanzu, su Lagos saboda a nan kamfanonin suke ba da wannan harajin na VAT, sai suke ɗaukan kaso mafi tsoka na wannan haraji. To amma yanzu sai aka ce a canza tsarin ya zama na cewa ana duba inda aka yi ciniki. Yanzu misali a duk jihohinmu na arewa ai ana gine-gine, gwamnatoci na gwangiloli, gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi, simintin da suke siya kaɗai ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kuma ka sani duk simintin nan akwai wannan haraji a kan shi. To amma waɗannan yanzu misali jihar Yobe ta yi airport ma, ka duba ka tunanin simintin da aka narka a wajen yin airport ɗin nan, amma duka ba za ta amfana da komai ba na harajin simintin da aka karɓa a hannun BUA. Lagos ce za ta fi amfana da wannan haraji. To wannan tsari ba tsarin adalci ba ne, shi yasa aka ce a canza tsarin ya zama na cewa idan Yobe yanzu gwamnatin tarayya ta ba da aikin hanya, misali a ce a Sokoto wadda ake yi yanzu haka, Sokoto zuwa Badagry, to wanda yake ɓangaren Sokoton ai an biya kuɗi biliyoyin kuɗi na aikin. To wannan harajin da aka biya akan kuɗin nan ya kamata a ce Sokoto ce ta amfana da shi, ba wai jihar da Abuja ba ko kuma jihar da kamfanin yake da headquarter. To waɗannan shine abubuwan da ake so a canza. Kuma wannan abun masana da dama sun fito sun yi magana, ba wai mu a gwamnatance ba, a'a, masana waɗanda suke masu zaman kansu sun fito sun yi maganar akan cewa wannan abun ba zai zalunci arewa ba, hasali ma jihohinmu da dama za su amfana. Eh, kowane tsari ka zo da shi dole wasu za su ƙaru, wasu ba za su ƙaru ba. Ba duka jihohin arewa ne za su amfana, wannan haka ne, amma kuma akwai jihohin arewa da dama da za su amfana. Kuma hasashen da ake ta yi wa cewa Lagos za ta fi ƙaruwa, shi ma an tabbatar, duk wasu masana da suka yi magana sun tabbatar ba haka ba ne. Harajin Lagos zai ragu sosai da na wasu jihohi irin kamar Abuja ma, wanda shi ne kuma za a ɗauka a ƙaƙƙara waɗannan jihohin da za su samu ƙaruwa. Yanzu kamar Kano za ta samu ƙarin a yanda wata cibiyar nazari ta kawo, Kano kaɗai za ta samu ƙarin wajen kashi 40 da wani abu cikin 100. Akwai jihohin da za su samu ƙarin kashi 30 da wani abu a nan arewa ɗin. Kaduna za ta samu ƙari, Kano za ta samu, wasu jihohi haka. Kamar yadda na ce akwai dama irin wannan, wani zai faɗi wani zai tashi ne. To kuma a ƙarshe dai adalci shine ma'ana bai kamata a ɗauki abun wani a ba mu wani ba. Shine wannan tsarin yake so yayi.
Yawwa, to in haka ne Alhaji Abdulaziz Abdulaziz, bari in ɗauki abin da mutane suke faɗa, don nima a rediyo ma na ji ana tattaunawa, har wasu suna bugo waya suna cewa kar a shiga abun addini. Wannan maganar kayi maganar ɗazu, amma na ga ya dace a jaddada ta ne, cewa in mutum ya rasu ya bar gado sai an fidda harajin gwamnati, sai shugaba Tinubu ya kwashi wani abu daga ciki. Me za ka faɗa masu irin wannan tunani?
To amma Nasiru, wannan maganar sharri ce, a ƙarya ne, rashin fahimta ce. Na farko dai shi wanda ya fara, ko kuma mutum biyu ne suka fara yaɗa wannan, kuma duka mutanenmu. Na farko da akwai rubutun da Dr. Umar Ardo mutumin Adamawa ya yi, sai akwai rubutun da wani Farfesa mutumin Kano, Farfesa Ɗandago, wanda masanin aikin akanta ne ya yi. To amma abin takaici dukkaninsu sun yi ɗauki wata fassara sun ba mu wannan abun wadda ba haka ne a cikin abun ba kwata-kwata. Domin Najeriya ma tuntuni da can tun kafin 'yancin kai akwai haraji da ake ɗauka akan gado, amma tuntuni an soke wannan harajin, kuma ba wannan dokar ba ta dawo da shi ba.
Harajin da yanzu aka suke magana wai cewa akan gado ne, haraji ne da aka ɗora shi ko kuma dama yana kan doka har yanzu a dokar ƙasar mu ta yanzu akwai shi, cewa idan iyali ɗaya suna da dukiya ta haɗin gwiwa, to za su biya mata haraji. Ma'ana yadda ɗan ɗaiɗaikun mutane za su biya haraji, to akwai dukiyar da ba ta mutum ɗaya ba ce. Yanzu misali da kai da iyalinka za ku iya maybe ku haɗa ku sayi wani gidan mai misali. To gidan man ba naka ba ne ba, na iyalin ku ne. To wannan ribar da take fitowa daga wannan gidan mai, to ba za a ce ai saboda business ɗin ba na mutum ba naka ba ne kai kaɗai, ba za a bashi, ba za a ɗauki haraji ba. Sai aka ce za a biya masa haraji. Shine maganar da ake ta family wealth, ma'ana dukiyar iyalai, dukiyar haɗin gwiwa ta iyalai. Akwai waɗanda za a ga suna da kasuwanci iri-iri wanda yake na iyalai ne, abinda a turanci ake kira family business. Wasu za a ga suna da supermarket, wasu suna da hotel wanda ba mutum da yake mallakar shi ba, haɗin gwiwa ne na 'yan uwa ko kuma mata da miji da 'ya'ya. To shine dokar ta ce kar a manta da su, kar a ce ai kawai ɗaiɗaikun mutane ake ba haraji, ko kuma su su zame su ki ba da haraji su ce ai wannan ba business ina ba ne ba, business ɗinmu ne mu da yawa. So sai aka ce a'a, in ku da yawa ɗin ne ma, to za ku biya wannan business ɗin haraji. Ba wai magana ce ta gado ba. A cikin
Yauwa, ba wai za a jira sai mutum in ya Allah ya masa rasuwa ba ne za a zo a karɓi wani abu a cikin kuɗinsa.
Shi ne nake faɗa, babu wannan kwata-kwata a cikin dokar nan ma, kwata-kwata babu inda aka yi amfani da kalmar gado. Wannan magana ce kawai ta family wealth, kuma ba wai tana ma'anarta gado ba, ma'anarta ba wai gado ba ce. To su wa'incan mutane da suka yi rubutu su suka canza ma'anar, suka kawo tasu gurguwar fahimtar, suka ɗora kuma suka yi ƙoƙarin su nuna lallai abin da ake nufi kenan, wanda ba haka ba ne.
A ƙarshe, Alhaji Abdulaziz, idan kana kallon masu sukar wannan abun, watakila wasu ma a mumbarin ma masallatan Juma'a ne misali, suna wasu kalmomi har da addu'o'i. Ya kake ji a ranka, musamman ma mu ɗauka ma ba aiki kake ma fadar Aso Rock ba, kai ɗan arewa ne kawai, ma daga tsakiyar arewa daga Kano, ya kake ji a ranka?
Gaskiya abun takaici ne, saboda ni a Malam Nasiru a matsayina na ɗan jarida kullum abin da na sani shine mu kare gaskiya. Kuma akwai wasu kalamai masu muhimmanci da firimiyan jihar Arewa marigayi Sardaunan Sokoto Ahmadu Bello, Allah ya gafarta mashi, ya faɗawa, ya taɓa yi wa 'yan jarida kakanninmu waɗanda suka fara kafa jaridar Arewa ta New Nigeria, ya musu huɗuba, ya ce ku faɗi gaskiya a kanmu, mu ma ka faɗa mana gaskiya a kan wasu mutane. Ma'ana magana ce ta balaga sosai, cewa duk abin da za ku yi kada ku yi ƙarya don ku sa a so mu ko kuma a ƙi mu, sannan kuma kada ku yi mana ƙarya akan wasu don mu ƙi su ko kuma mu so su. So haka ya kamata ya zama, musamman ma a aikin jarida, ya zama na cewa duk abin da za a yi, akwai wani karin magana na bature da yake cewa su bayanai ko kuma ita gaskiya ko abin da yake na zahiri a bayyane yake, kuma abu ne da yake mai matuƙar wato amfanin da ya kamata a ce an killace shi. Amma ita wato ra'ayi wannan abu ne mai sauƙi, kowa zai iya bayyana ra'ayinsa. To amma abin takaici ne gaskiya Malam Nasiru, ka ga mutanenmu musamman ma kamar yadda ka ce iyayenmu malamai ko kuma wasu da suke ikirarin su malamai ne, su hau mumbari ko su kafa kyamara suna cewa da sunan wa'azi, suna tsinuwa suna zagi akan abin da ba su da ilimi akai. Kuma bayan mu musulmi mu aka ce mana mu nemi masu ilimi su mana bayani, akwai wurare da dama, fasalu ahli zikir in kuntum la ta'lamun.
Wani wurin in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan aka zo da magana a bincika, a bincika, a bincika. Amma sai ka ga abin mamaki, wasu kawai in dai abu ya zo daga wani waje da ya saba da ra'ayinsu, ko kuma wasu suka kalli fuskar, za su kalli fuskar wa yake faɗa abin, kowa yake sanya abin ne, ba wai fact ɗin, wato ma'ana actual menene abin ba. To wannan abu ne mara daɗi, kuma ya kamata gaskiya mu shiga hankalinmu mu sani cewa na ɗaya dai idan ma wasu suna yi da gangan ne don su cimma wata manufa, su sani cewa Allah yana da madakata kuma Allah baya ƙaunar zalunci. Idan kuma ma saboda rashin sani ne, mu sani musulunci ya mana horo, ka buɗe baki ka fara shiga magana in baka tabbatar ka samu ahalin mutanen ahalinta ba, ka ji yadda abin yake.
Alhaji Abdulaziz, alhamdulillah. Alhaji Abdulaziz, alhamdulillah, mun gode ƙwarai. Nan gaban akwai wasu abubuwa da suka shafi wannan doka. Ko kuma in ce a ƙarshe, me gwamnati take fatar dokan nan? Gwamnati tana da ƙwarin gwiwar majalisa za ta amince a fara aiki da ita, ko kuna cikin dai sai yadda hali yayi kawai?
A'a, ai ka san Malam Sa'adu Zungur ya ce a gaskiya ba ta neman ado ko ta zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ce mai launi bakwai, ga ja da baƙi ga rawaya da sauransu dai har zuwa ƙarshe. Ma'ana duk wannan hayaniyar mun san cewa akan gaskiya aka dora wannan magana, akan abin da yake daidai. Yes, idan an ce in hankali ya gushe, idan hankali ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. Abin da gwamnati zai kenan ya zama na cewa a ba da dama ɗin, kamar yadda na ce a baya, gwamnati ba ta da abin da take ƙoƙarin ɓoyewa a wannan maganar. Duk wanda yake da wani observation, yake da wani togaciya, ko yake da wata tambaya, ko yake da wani ƙalubale, ya kawo ya yi, har Allah ya sa kowa ya a warware zare da abawa. Kuma in Allah ya da wannan doka za ta wuce, domin ba wai doka ce aka yi ta saboda son rai ba, doka ce da duk wani mai ilimi ya san cewa doka ce da ake buƙata a Najeriya a yanzu. Doka ce wadda ta daidai da abubuwan da ake yi a ƙasashen duniya daban-daban, kuma doka ce ma wadda take ƙoƙarin ta hana mu yin abin da ake kira, ta hana mu yin wato ɓari gaba ɗaya. Me ma'anar ɓari? Mu sani fa, mutanen mu su sani, akwai dokoki, akwai shari'u guda biyu da gwamnatocin kudu suka kai akan shi wannan haraji na VAT, wanda suna challenging din ma dan me gwamnatin tarayya za ta riƙa karɓar sa, wanda idan har shari'un nan suka samu karɓuwa ma, kuma ba wai tun yanzu aka kai wa'annan ƙararrakin ba, Wike ya kai wata, gwamnatin Lagos ta kai wata. Idan suka samu karɓuwa fa, su za su cinye dune. Ma'ana abin da ake ƙoƙarin a yanzu nan a ɗan gyara, to su za su maimakon a ce a Lagos in kin karɓi biliyan 100 to ba za ki riƙe duka ba. To idan suka bari aka yi wannan judgment ɗin, ba mu tsaya an haɗa kai an yi wannan dokar ba, har suka ci gaba da waccan shari'a tasu, aka je aka yi judgment a babban kotun koli, to Allah ya kiyaye, za ta iya zuwa mu zo mu garin neman gira mu rasa ido, ya zama na ayi biyu babu. To Allah ya kyauta.
Amin summa amin. Wato da Alhaji Abdulaziz, shi shugaba Tinubu baya fama da ciwon kunne, idan mutane suka yi magana yana nan yana sauraron su.
A wannan ƙwarai da gaske, ka san shi ne abin da ni kusan koyaushe nake faɗa, ɗaya daga cikin gaskiya nasarori ko kuma wani abun canji da zan ce an samu tsakanin gwamnatocin baya da wannan gwamnati shine wannan gwamnati tana da sauraron koken talakawa. Idan 'yan ƙasa suka yi magana wani lokacin, ko da ita akan daidai take, kamar yanzu wannan issue ɗin na magana harajin nan, gwamnati ta tabbatar da cewa wannan abin ba zai zalunci kowa ba, ta san cewa ba wai a kuskure take ba, akan daidai take. To amma Tunda mutane da yawa sun yi ta magana akan cewa a'a, ba sa so, ko kuma a tsaya a bayani, a tsaya a fahimci abun. So shi yasa gwamnati sai ta dakata din, kuma shugaban ƙasa ya ba da umarnin a koma a zauna da duk waɗanda suke da ruwa da tsaki da waɗanda suke da tunanin ana yin musu ba daidai ba, su zauna da su.
Alhaji Abdulaziz, na ga shi kenan.
To, masha Allah.